Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a Mrs. Jemun Home. Ku danna mana subscribe tare da latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ci gaban littafin Baƙon Lamari na marubuciya Safiya Mrs. Jemun. A yi sauraro lafiya. Baƙon Lamari kashi na 26. Wuri fa ya yi wa Abu Sufyan 100%. Falo ne da madaidaicin dining. Two bedrooms, toilet a tsakiyar su, sai kitchen da ƙaramin store a gefensa. Ga ruwan famfo da wuta, komi dai ya yi daidai da buƙatar shi. A take ya biya kuɗin shekara ɗaya aka miƙa masa key. Kasuwa suka tafi tare da Ayuba mai napep suka soma sayo tsintsiya, faka, mofa, dustbin, blender, pot and so on, wanda dai suke ƙanana na amfanin gida kafin gobe su je tare da Maryama. Tuɓewa suka yi suka kakkaɓe gidan tare da goge shi ya koma fes, sannan suka tofe shi da addu'o'i suka kullo. A bakin hotel Ayuba ya gyara parking. Na gode sosai ɗan uwa, Allah ya taimake ka fiye da wacce ka yi min. Amin, ai ba komai, yi wa wani yi wa kai. Ba mamaki wata rana ka yi min abin da ya fi wannan. Allah ya so hakan ɗan uwa, amin. Ga wannan ka ƙara na mai don na san ba biyan ka na yi ba. Kada mu yi haka da kai Abu Sufyan. Ai a gabanka Alhaji Saifuddin ya bani 10,000 mu sha mai, kuma ko man 1,000 ban sha ba. Wannan daban nawa daban, don Allah ka amsa, kada ka zamo mai maida hannun kyauta baya. Tom, mu gani. Ya amsa kuɗin ya ƙirga, 5,000 ne, sai ya cire 2,000 ya maido masa da sauran cikin faɗin, "Don alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada ka ce komi." Gyaɗa kai yayi cike da murmushi. Bani numbar ka mu riƙa zumunci. Bani da waya amma soon zan siya, sai dai ka bani taka number, in na yi sai na kira ka. Rubuta masa yayi a fefa suka rabu cike da aminci tamkar wanda suka daɗe da sanin juna. Motsin buɗe ƙofar ya sa ta farka ta tashi zaune tana murza ido. A hanzarce ya isa gabanta ya sunkuya, ta faɗo jikinsa ta cike da shagwaɓa ta ce, "Hamma, ka ce ba za ka daɗe ba, shine sai yanzu dab da la'asar za ka dawo ka bar ni, duk kaɗaici ya dame ni." Afuwan matar Hamma, na tsaya saita miki muhalli ne. Ware idanu ta yi mamaki ɗauke cikinsu ta ce, "Hamma, wai har ka sama mana gida, har komi ya kammala?" I, insha Allah gobe da safe za mu bar hotel ɗin nan, in ya so bayan mun shirya kayanmu sai mu shiga kasuwa ki tsinto abin buƙatar gida, duk da na soma taya ki. To Allah ya kai mu lafiya. Amin. Bari in watsa ruwa in zo mu ci abinci don na san baki ci komi ba. Har ya kai ƙofar toilet ta buɗe murya cikin zolaya ta ce, "Ka jira in zo na yi maka wankan." Oya taho ki wanke ni, ai duk cikin lada ne. Dariya ta sanya hannayenta saman bakinta. In gaigaye kike yarinya, ba da jimawa ba za ki ci tumu. Ai kan har ka sanya min kwaɗayin jin cin tumu. Oh haba wallahi. Girgiza kai tare da shigewa bathroom, zuciyarsa cike da son sanin wace budurwa ce haka mai mugun kama da Maryama. Haka ya ɓoye mata labarin ganin mai kama da ita sabida bai shirya bata labarin asalinta ba. Washe gari suka yi sallama da hotel ɗin, suka sami napep ta kwashe su zuwa Jambulo, duk akan idanun Alhaji Mansur da ya kafa dandalin sheƙe ayarsa tare da marasa tsoron Allah irinsa cikin hotel ɗin. Ya Allah ka kiyaye mu taɓewa, amin. Gida ya burge Maryama, sai hamdala take ta jerawa cikin ranta, yayin da a fili take ta jera Abu Sufyan sannu, wanda har ya soma isarsa ya ce, "Ke ma sannu Maryaman Baffa, alfaharin hammanta." Dariya ta ƙyalƙyale da shi ta kwanto jikinsa. "Ina son hamma na over, shi ma yana son ki fiye da wanda kike yi masa." Hancinsa ta ja ta girgiza kai. "Anya hakan zai iya kasancewa kuwa?" No, a gaskiya na fi ka. Ok, ko za a gwada ne? I, a gwada. Promise? Yes, na ɗauka. Shikenan, anjima ki shirya, za mu ga wanda ya fi ninƙaya cikin so da ƙauna wani tsakaninmu. A'a, a gwada dai yanzu. Dariya ya yi ganin ita sam bata gano bakin zaren ba. Mai da hijab ɗinki ki zo mu je mu samo katifa, labulaye, bedsheet, duvet da sauran kayan buƙata.
Wanda kuɗina zai iya saye. An gama, yallaɓai sir. Ta wani sara masa cheek nata ya ja cikin murmushi. Siyayya suka yo sosai, don har da kayan abinci sai da suka siyo daidai ƙarfinsu. Suka gyara gidan tsaf, komi suka sanya shi a mahallinsa. Falo suka zagaye shi da labulaye, sai ya fito ras, kujeru ne dai babu, shi ma ba da jimawa ba Abu Sufyan ya ci burin sanya su har da dining. Bedroom ɗaya suka gyara, wanda shi ma katifa da labulayya ya samu. Kicin kuwa ya yi masha Allah, domin sayayya duk a kansa ya ƙare. Take away da suka siyo suka zauna ci. Bayan sun kammala, Abu Sufyan ya kwanta saman ƙaramin rug da suka siyo, ya yi rigingine yana kallon silin. Matsowa Maryama ta yi ta kwanta saman chest nasa, suka yi shiru, kowa da abin da ke saƙa a ran shi. Hamma, wallahi lamarin koran da Abba ya yi maka ya tsaya min a rai, sai nake tunanin kamar asiri aka yi masa ya tsane ka. Maryama, ko ma dai me, ai aikin gama ya gama, kuma wallahi duk tsawon shekarun nan har yau ban jin kewan Abba ba, ban ji kewan Abba ba. Hasali ma mantawa nake yi da shi. Ummina da Lil Ayusha nake tunawa kullum, sai wani lokaci nakan tuno Salima, Yaya Bashir, Yaya Bello tare da Dada. Ni kan zan so sanin yadda kuke da wannan Lil Ayusha. Ƙanwata ce ta jini, ina son ta fiye da tunani. Na san yanzu ta kai girman ki, don sadda na baro ta tana da shekaru 7. Ka san me, Hamma? Sai kin faɗa. Tashi zaune ta yi ta juya masa baya. Hakanan kawai nake jin ɓacin rai duk in ka ambaci sunanta, shine dalilin da yasa nake tunanin ko ba Ummi ce ta haife ta ba. Shiru yayi yana nazarin maganar ta. Diyar ƙanwar Ummi ce, mamanta ta rasu, marainiya ce, a hannun Ummi ta taso tun bata iya zama ba. Ayya, Allah ya gafarta mata, amin. Lala ki daina jin haushin ta Maryama, ina son ta ainin sabida daga ni sai ita Ummi ta mallaka. Allah ya cire min hakan, Hamma. Ta yi furuci cikin share ƙwalla. Amin, matar Hamma. Murmushi ta yi tare da kulle ido, shi dai kunyar Maryamu na burge shi, shi yasa yake son bata kunya lokuta da dama. Bayan sallar isha'i zaune suke inda suka idar da sallah, Abu Sufyan ya ce, Maryama, cikin kujeru ko kayan kallo wanne kike ganin za mu soma saye? Hamma, har yanzu kuɗaɗen ba su ƙare ba? Da sauran 150,000 da wasu 'yan canji. Kai, amma kuɗin nan sun yi albarka, jifa ana kashe su kamar ƙaruwa suke yi. Wallahi kam hakan ya samu ne cikin sanyawan albarkan Ummi da Baffa. Aikan Hamma mun yi dacen samun iyaye na gari masu yi mana addu'ar kairi. Allah dai ya saka musu da gidan aljanna. Amin. Yanzu meye shawararki akan ragowar kuɗin? To ni kan a nawa shawaran kada a siyo ko ɗaya cikinsu. Abin da ya fi ka kai 100,000 banki, ragowar ka nemi sana'a mai sauƙi ko da a cikin layi ne ko bakin titi. Eh, ke ma kin kawo shawara, amma kina ganin sana'a me zan soma? Ka saro fruit. Oh, don ki zamo karya jali ko? Dariya ta yi cikin sosa tsinin hancinta. Bari dai zuwa gobe sai mu yanke shawarar abin da za mu yi da kuɗin. Tom, amma Hamma, ya kamata mu sami waya mu soma kiran Ummi don jin lafiyarta da na sauran dangi. Wannan shine burin da ke raina, ƙanwata. Gobe zan samo mana wayoyi ko da ƙanana ne. To wayata fa wanda Momin Bilkisu ta bani? Ki yi haƙuri Maryama, domin Jamilu ya sace tun a satin da aka zo da ita. Na rufe maganar ne saboda mutuncin Baba da nake gani, sannan bana son fitina. Ayya Hamma, wallahi babu komai, Allah dai ya shirya ɓarayi idan har masu shiryuwa ne. Amin dai kam, wannan ita ce addu'an da ya kamace su kam. Shiru ya ratsa wurin na 'yan sakwanni. Gobe in Allah ya tashe mu lafiya, abin da zan soma yi shine zuwa Access Bank, don na san ba za a rasa reshen ta a nan ba. Ina da account a can, don a nan ake turo min kuɗi da nake hidimar makaranta lokacin baya. Sai dai matsalar layin da na buɗe account ɗin da shi ban san inda na jefa shi ba. Na taho da shi zuwa na garin Kura na neme shi na rasa. To fa yanzu ya kake ganin za a yi? Zan je haka nan sai na yi musu bayani.
In zai yiwu sai na canja layi. Zan bi ka, anya za ki iya zuwa kuwa? Ya yi maganar cikin kanne mata ido ɗaya. Dafa ƙirjinta ta yi, me zai hana ni zuwa Hamma? Wai na ji kin ce za mu yi gwajin gane wanda ya fi ƙaunar ɗan uwansa ne tsakaninmu. Oh Hamma, wallahi na zaci wani abin ne. Shi ma wani abu ne, ki dai jira tsakiyar dare yayi za ki gane hakan. Miƙewa ta yi tana dariya, Hamma ho wallahi kana da ban dariya. Ni kan barci nake ji sai da safe. A'a, tsaya ki amshi saƙonki. Kallonsa take cikin son ƙarin haske. Wuce ta yi, ba jimawa ya dawo riƙe da jakan nan wanda Baffa ya bata ya ce ta ba Abu Sufyan ya ajiye mata. Miƙa mata ya ta amsa a sanyaye, buɗewa ta yi ta ga kuɗi ne mai yawa. Na meye shi Hamma? Sadakinki ne wanda a da sa aka saya miki. Da ya zama bijimi sai aka siyar, to wannan shine kuɗinsa. Yanzu mallakinki ne, ki yadda kike so da shi. Miƙa masa ta yi, to ajiye min zuwa gobe. Tam matar Abu Sufyan. Bedroom ta shige da sauri tana dariya ƙasa-ƙasa. Canja kaya ta yi zuwa na barci, doguwar riga wacce ta sauka mata har ƙasa. Amma siririn hannu gare ta, ta feshe jikinta da kalolin turaruka har cikin sumarta. Ta shafe jikinta da addu'a, ta haye katifa bakinta ɗauke da hailala. Ba jimawa barci ya ɗauke ta. Cikin tsakiyar dare ta farka sakamakon jin baƙon lamari da ya soma zarce tunaninta. A da ta ɗauka cikin mafarkin da ta saba yi ne ya dawo, sai da ta ji wannan na daban ne. Cikin gwama numfashi take faɗin, "Please Hamma, ka bari, ba zan iya ba, tsoro nake ji. Wallahi na fasa, na yadda ka fi so na." Bakinta ya ɗora saman nasa don dole ta yi shiru. A daren Abu Sufyan ya maida Maryama cikakkiyar mace mallakinsa, sannan bai yi mata da sauƙi ba duk kuwa da kukan da take yi tare da magiya, amma sam bai saurara mata ba. Alhamdulillah, a nan za mu dakata.